Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ga labaran daga Eagle.
An yi kira ga iyaye da su mai da hankali wajen sanya 'ya'yansu a makarantun addini da na boko don sauke hakkin da ya rataya a wuyansu. Kiran ya fito daga bakin dagacin yankin garin Jajarma lokacin gudanar da saukar karatun Alkur'ani mai girma na ɗalibai matan aure na makarantar Darul Qur'an Beci Gunkawa. Wakilin Musabi'u Yusuf Mai Bege Gidan Maza ya halarci taron, ga rahoton da ya haɗa mana.
A yayin gudanar da taron, da yake jawabin nasa, dagacin yankin garin Jajirma ya ce sai iyaye sun ba da goyon baya wajen sanya 'ya'yansu a makaranta gami da bibiyar turo su wajen ganin sun je makarantar, kanan za a samu nasarar da ake da buƙata. Ya kuma ci gaba da cewa.
A yi amfani da wannan damar bar mata zo su yi karatu domin sauke da a kansu. Idan Allah ya taimake ka kamo.
Shi ma a nasa jawabi, mai unguwar Beti Alhaji Sha'aibu ya yaba da yadda malamai suke ƙoƙarin koyar da ɗaliban a ko da yaushe, inda ya ce hakan wata babban nasara ce ta samar da ci gaban addini. Ya kuma ƙara da cewa.
Wani abu na addini.
A ƙarshe shugaban makarantar, Malam Bello Shehin Yara Ƙofar Na'isa, ya ce sun kafa makarantar tun kimanin shekaru 4 da mafi ƙarancin ɗalibai zuwa yanzu Allah ya azurta su da ɗalibai sama da guda 1000, inda ya bayyana cewa.
Alhamdulillahi, ba ma sai na ja hankalinsu ba, saboda da saukar ta zo ma, wato gani ne a lokacin ma suke daɗa zage don su ci gaba da karatu. Kaga kuwa tunda iyaye ne su suka ga lallai sai sun zo, alhamdulillahi, kuma suke daɗa zage dantse wajen zuwa su yi karatun nan. Wallahi jajirtattu ne.
Taron ya samu halartar sarakuna da sauran ma'aikatan gwamnati gami da al'ummar gari. Ƙarshen rahoton kenan, Sabi'u Yusuf Mai Bege Gidan Maza, Eagle 24, garkuwa al'umma.